Duba sarauta Kano, sarki biyu. Yau ana neman wata kaza, sarki biyu. Duk dattawan Najeriya sun kasa warwarewa, duk tsofaffin sojojin Najeriya sun kasa warwarewa, duk tsofaffin shugabannin ƙasar Najeriya kamar babu su, tsofaffin gwamnonin jihar Kano kamar babu su, dattawan jihar Kano kamar babu su, malaman addini kamar babu su. Kowa ya yi shiru, ya zuba ido ana fada. Abinda ake jira kawai a ɗau makami. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotu ta zama ba ta da kima. Duk lokacin da aka zubar da mutuncin kotu, aka sauke darajarta, ba ta isa ta ce a yi ba, to fauda ta samu. Matukar kotu ba ta da kima a cikin al'umma, to ba wanda kuma za a zo a yi masa shari'a ya ce ya yadda. Nan gaba dan kurkuku ma in kotu ta tura shi kurkuku ba zai je ba, saboda ana kafa doka ba a bi. Najeriya ne ma take ta zama fauda. Arewa mu ake nufi da bala'i da masifa. Wannan abun kunya an kasa ganewa. Mutane a ƙasashen waje tambaya suke, wai ba malamai ne a Najeriya? Wai ba tsofaffin sarakuna ne da masu mulki a Najeriya? Wai ba tsofaffin ma'aikata gwamnati ne a Najeriya? Wai ba dattawa ne? Ina dattawan arewa? Ina yan kaza, ina suke? Ina ƙungiyar addini kaza, ina take? Kun taba zama kun yi mitin akan ya za ku warware wannan matsala? Akwai wani mutum ɗaya da ya kamata ya fi ƙarfin mutanen Najeriya gaba ɗaya? Taba Kano taba Najeriya ne, taba Kano taba Afirka ne. Wannan abin da ake fuskanta, ina gaya muku, wallahi azimu, in ba mu yi da gaske ba, wallahi sai ya jawo mana matsala da tashin hankali. Amma.